Masu sauraro, bari mu tsallaka ƙetare mu ji me ake ciki. A ƙetaren za mu fara da yankin Asiya, wanda ake wani taro a Kuala Lumpur, inda ake tattaunawa tsakanin sakatarori na harkokin wajen ƙasashen Asiya gabaki ɗaya.
ASEAN kenan.
ASEAN.
Eh, su ake kira Association of East Asian Nations.
Haka.
ASEAN.
To kuma a yayin taron akwai a cikin mahalarta taron har da shi Marco Rubio, wanda
sakataren harkokin wajen
Sakataren harkokin wajen Amurka, wanda yake wakiltar Amurka kenan. Kuma a cikin ajandar abin da aka sa za a tattauna a kai shine cewar ita China, ta bakin sakataren harkokin wajenta, ya yi kira da ƙasashen na Asiya cewar lokaci ya yi da ƙasashen za su haɗa kai don ganin cewar sun magance matsalar da take gabansu a yanzu, wato ta matsin lamba. Ya ce, "We have to do away with constant pressure."
In
ji shi sakataren harkokin wajen Sin.
Wace irin pressure ce?
To pressure watakila na ganin irin yadda ake buƙatar su ƙasashe su bi layin tabbatar da wasu irin tsare-tsare da ake kallafawa akan wasu ƙasashe, misali
da suke musu nauyi.
Ta fuskar diplomasiya, ta fuskar cinikayya, ko wani abu makamancin haka. Misali, idan kallon abin za a yi a baje shi a fefe, ai akwai kyakkyawar alaƙa wadda take tsakanin Sin da kuma Iran. Akwai kyakkyawar alaƙa wadda take tsakanin India, misali, da Iran.
Haka ne.
Idan aka duba kuma, akwai kwatankwacin irin wannan alaƙar wadda take tsakanin sauran ƙasashen na Asiya da wasu ƙasashe wanda suke hulɗoɗi irin wannan na cinikayya, musayar fasaha da sauransu da dama, kuma wanda ƙasashen yamma ke ganin cewar bai kamata irin wannan ɗasawa ta ci gaba da ɗorewa ba, domin yana sagar da gwiwar sanctions, takunkumi da ake kallafawa wasu ƙasashe da ba a koren ganye da su. Ta yaya wannan al'amari zai yiwu bayan su ƙasashen sun sa wa kansu ƙawancen wani ƙawance ne mai trio effect, suna ƙawance da A, suna ƙawance da ca, alhalin ba tana tsakiyarsu?
Eh, haka ne, kuma ba sa ƙawance da ita.
To ya kenan?
Wato ita diplomasiya tana da wani nau'i. Shi ƙawance da kike ji, idan ana magana ƙawance, ba lalle ba ne kowace ƙasa sai ta yi ɗanyen ganye da kowace ƙasa a duniya. Idan muka ɗauko abin ta fuskar diplomasiya, saboda akwai abin da ake kira diverse interest, akwai buƙata wadda ta sha bamban da buƙatar ka, da buƙata ta, da buƙatar China misali, da buƙatar India, da buƙatar Rasha, da buƙatar Korea ta Arewa, da buƙatar Japan, da buƙatar Korea ta Kudu, da dai duk wani yanki na duniya wanda diplomasiya an tabbatar ta zama jagoran zama wani ma'auni na alaka tsakanin ƙasa da ƙasa. Kuma ko da kuna gaba da wata ƙasa, ko da akwai wani takunkumi da aka kakaba wata ƙasa, bari mu ba da misali da Iran, tun da Iran tana cikin focus ɗin abin da muke kallo, kamar yadda wannan daftari da zaman da ake na ASEAN. Abubuwan da za mu kalla a nan gurin, ai idan aka yi maganar sanctions da kika faɗa da su, takunkumi na karya tattalin arzikin ƙasa, shi in kika ji an ce akwai takunkumi, an kakaba ƙasa takunkumi akan wani dalili, wala Allah kila abubuwan da ake bai zama gata ga wannan ƙasar ba, shugabannin ƙasar su kalli cewa abu ne wanda ya infringing akan interest ɗinsu, ya kawo musu tsaiko a bukatunsu. To ai tunda diplomasiya ba ni in baka ne, Bahaushe ya ce shine tanka. Babu yanda za a yi saboda buƙatar wata ƙasa, wala Allah ko don girmanta, ko don tasirinta a diplomasiya, ko don girman buƙatarta, A ce an tirsasa wata ƙasa under severe pressure ɗin da ake magana na matsin lamba, ta yadda da abun da in ta yadda ɗin ba sai zama abun alfanu ga bukatunta na ƙasa ba. Ba yin haka, ba coercion a diplomacy. Ba magana a ce dole saboda ina da ƙarfi sai na saka kaya abin da nake so kai. Babu shi a diplomasiya. Diplomasiya yadda ce tsakanin ƙasa da ƙasa, yadda ce tsakanin ƙasa da ƙasashe, yadda ce tsakanin ƙasashe da ƙasashe a nau'i guda uku. Akwai bilateral relationship, akwai multilateral relationship, duk ana yin irin wannan. To illa iyaka abin da za a tsaya a kalla shine, in ana so duniya ta zauna lafiya, manyan ƙasashen da ake musu matsin lamba kamar yadda wannan maudu'in da muke tattauna ya nuna, su kansu waɗannan manyan ƙasashen, ba dai China ba ce, a duk a ASEAN ɗin da ake magana a yanzu, a wannan ƙungiya babu wata ƙasa wadda take mafi ƙarfin iko da tasiri ta fuskar diplomasiya kamar ƙasar Sin nan. Kuma ana ganin matsayin Sin ba ma a yankin Asia ba, matsayin Sin a duniya, a global sphere, ba ƙaramin al'amari ba ne ba, saboda in kika duba a nau'i na ci gaba tun da aka taso a tsakanin manyan ƙasashe, China na bin America, China na bin bayan Rasha. Ko lokacin da suka kirkira da mallakar makamin kare dangi, kin san China ita ce ta ƙarshe a manyan ƙasashe waɗanda kuma su ne mambobi guda biyar na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ake kira five members of the United Nations Security Council. To sai zama ta cewa ta fuskar kere-kere, ta fuskar kimiyya, ta fuskar siyasa, ta fuskar kere-keren makamai, ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ta fuskar masana'antu, nije babu irin da wani yanayi da zaki gwada ki ce China ba abokiyar tafiya ba ce ba. To amma su ƙasashen da suke ganin ya kamata China ta prevailing akan sanya baki, abinda take buƙata a nan shine diplomatic mediation efforts ake buƙata, a kamar yadda wannan zaman ASEAN din yake nuna, a ce akwai wani ƙoƙari na sanya baki ta fuskar diplomasiya daidai lokacin da duniya take cikin cakwakiya. Ba wani abu ne kawo wannan maganar gabaki da bone of contention din a nan. Batun maganar da ake a nan shine yaƙi da ake tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila, musamman yadda yaƙin ya kasance ya zo da wani yanayi na rashin jin daɗi da kawo cikas da waigi a mu'amala tsakanin ƙasashe, musamman ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da cinikayya. To amma fa su waɗannan ƙasashe na ASEAN ɗin su gane, duk da China tana da abin da ake kira diplomatic influence a Asia, wannan tasirin ta fuskar diplomasiya a yankin Asia, ba ta da wani dama da za ta yi gaban kanta na ɗora ikonta na matsin lambarta akan matsin lambar da ita ma ake mata. Kenan ta yi matsin lamba ita ma ga ƙasashen da ake ganin sun zama irin wato su ne suke cikin tsama a junansu. Kamar yanzu misali yaƙin da ake da Amerika da Isra'ila da Iran, in yan ASEAN sun yi tunanin cewa China saboda girman ikonta da tasirinta ta fuskar diplomasiya a wani yanki na Asia, za a tsammaci ta amfani da duk wani iko da take da shi ta matsin lamba ga waɗannan ƙasashen da suka shiga cikin wani wato waju na rashin kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin su ɗin. Idan an duba tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran, wane ne China za ta tarsasa ta yi abin da take gani ya saba da ikonta, ko ya saba da bukatunta, ko ya saba da muradinta? Illa iyaka su nasu consultations ne, shawarwari ne da dukkan wasu hanyoyi na lallashi ta fuskar diplomasiya wanda ake ganin za su yi wannan tsarin da za su bi su ce to ƙasa iri kaza, ku kalli dalilai iri kaza, mu bari duniya ta zauna lafiya. In China ta yarda da wannan mediation effort din cewa za ta yarda ta sanya baki yayi a cikin waɗannan actors ɗin da suke yaƙi da junan su, za a matsawa yi? Ni dai abin da nake kallo, idan aka kalli Iran, duk da kyan alaƙa da take da shi da China, kin san manta ma duk duniya ba ƙasar da take biggest trading partner, abokiyar cinikayya, musamman ta fuskar mai, man da Iran take samarwa, kamar ƙasar Sin, wato ita ce China. Idan China an nemi lalle ta amfani da tasirinta, America za ta tarsasawa ta yi ƙasa-ƙasa akan bukatunta da irin sharaɗin da ake kafawa Iran, ko kuma Iran ɗin za a tarsasawa ta yi ƙasa-ƙasa akan sharaɗin da take shimfiɗawa America da Isra'ila? Wannan fa jigsaw puzzle ne, abu ne mai wahalar gaske.
To saboda haka idan aka riga aka duba, in har sai an matsa wa China ta yi haka, ita kanta ɓangaren China ɗin akwai inda take fuskantar matsaloli alaƙar cinikayya ta da Amerika. Saboda idan kika tuna, ba zan manta ba, tun shekara ta 1996 akwai tsari wanda lokacin da Clinton na White House.
Tamar da masu sauraro, barkamu da dawowa.
To kin ga lokacin da nake ba da misali da President Bill Clinton lokacin da yana fadar White House, an yi rigima fafuta fuska cinikayya wanda ya zama wani tagwafo, wani yaƙi ne na baka tsakanin America da China akan matsayin ba da gata ko fifita wasu abokan hulɗar cinikayya a tsakanin ƙasashe na duniya, abinda a lokacin Clinton aka kira MFN, Most Favored Nation Trade Status. Wai a cikin ma abokan tafiyar, wai akwai waɗanda ake ganin su ya kamata a basu gata fiye da abokan hulɗar cinikayya na Amerika, a basu gata, wanda China a wannan lokaci ta nuna adawata da wannan mataki da shi Clinton yake so ya ɗauka. Abinda mahukuntan China suke adawa da shi a nan shi suka cinikayya, ai tsaikon da karanta ya kai ne ya sa aka yadda a tafi da ita. In ba ta da arziki, in ba ta da dukiya, in ba ta da tasiri, in ba ta da abin da ake buƙata a riƙe tafiyar da ita, babu mai kallanta. Sai take gani to ai bai kamata a samu wannan rashin adalcin ba, ta yadda Amerika a wannan lokaci za ta yi amfani da ikonta da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ta zaɓi abokan tafiyarta, ta mai da wasu 'yan bora a cikin tafiya, ta mai da wasu 'yan mowa. Kuma har gobe, kamar yadda na karanta wata kasida da Marshall Goldman ya rubuta na Harvard University, babban masanin tattalin arzikin ƙasar nan, yake cewa wannan dambarwar da aka yi tsakanin China da Amurka akan ba da matsayi irin na gata ga wasu daga cikin partners na abokan kasuwanci, har ya zuwa yanzu da ake magana, shugabannin Amerika da yawa, successive governments, ba su ɗori kan cewa bari su kawo sabon sauyi ga wannan tsarin da Clinton ya ɗauka a wannan lokacin. Goldman yake cewa to ai duk ba America, duk wani shugaba ba America, tafiyarsa iri ɗaya ce in dai a hanyar yi wa America gata ne da samun fifiko a cikin hudda ta diplomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa. To kin ga idan aka duba a nan gurin, China ta san da wannan magana. A yanzu su ƙasashe na ASEAN ɗin da waɗanda suke ta ɗora, suke saka matsin lamba ga ita China ta yi ruwa ta yi tsaki wajen gyara abubuwa da suka su kurkuce na alaƙa a duniya, ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ta fuskar kasuwanci, ta fuskar zamantakewa a hukumomi daban-daban, har ma irin su Majalisar Ɗinkin Duniya. To tambayar anan da ake shine, tsakanin in har China ta yarda da wannan matsin lambar ita ma da ake mata, to wa za ta matsa wa lambar ita kuma ta tabbatar da cewa ya saddo ƙasa-ƙasa? Domin yanzu idan kika duba, abin da ake so mutane su fahimta shine Iran da America sun sa zare, kuma halin da muke magana nan ma a ciki yau ina ganin kamar kwanaki 10 ne da fara.
12.
12 ne ko?
Yes.
Da fara sababbin hare-haren da Amurka take kaiwa da kuma martanin da China take kaiwa. Kowanne tempers ɗinsu sun yi zafi, zuciyar maza ta motsa. Yanzu ita China a cikin tsaka mai wuya take. Idan ƙwarai da gaske idan aka ce a matsayin da ake so shugabannin China su Xi Jinping ɗin su tsaya su yi mediation, su tsaya tsakiya su ga me za a bi a gyara, Donald Trump na yanzu da ɗabi'a irin tashi da ta bambanta da sauran shugabanni na Amerika, da salon yadda yake mulki kamar mulki ne na gida nashi kaɗai na dynasty da ya kafa a fadar White House, da aƙida irin tashi ta taurin kan ganin cewa tunaninsa tunani ne, da kuma rashin tabbas ɗin kuli-kuli ne ko ina gaba ne, da alƙiblarsa bata kasance a guri ɗaya ake kallonta ba, in ta canja yanzu za ta iya canja gobe, sai ka ce da 'yan mata suke ɗabi'a. To abinda za a kalla anan, da me wannan alaƙa ko kuma da me wannan aƙida da irin manufofi ta Trump ɗin su ƙasashen ASEAN ɗin suke so su matsin lamba ga shugabannin China, su kuma su matsin lamba ga waɗansu manyan ƙasashe da a duniyar nan yanzu da ake ciki ake wata dambarwa wadda ba kowa take wa daɗi ba. To a cikin wa China za ta ba shi shawara cewa ya canza taku?
Mahukuntan Iran waɗanda suka tsaya akan bakansu cewa sun yi kenan akan matsayinsu da suka ɗauka, cewa yarjejeniya ta fahimta juna wadda aka sanya wa hannu sai an tabbatar da cewa ta tabbatar da kowane ɓangare ya mutunta bukatun da kunshin yarjejeniyar nan. To ai ta yanzu China an saka ta cikin tsaka mai wuya, saboda in aka riga aka duba, in ma akwai wanda yake so a yi gyaran tafiya saboda fa'idar tafiya, musamman ta fuskar yaƙin da ake tsakanin Amerika da Isra'ila da ita kuma Iran ɗin, ai China ce, saboda ita ce wadda take mafi girman abokiyar tafiya cinikayya ta man fetur tsakaninta da Iran. To kin ga nan gurin shi dai Donald Trump kunnensa mai kashin gaske ne, yana da tauri, ba zai yadda ya ji duk wani abu yanzu idan Xi Jinping bai zo masa da wata shawara wadda take da shi yana kallon ita ce abin da za ta ba shi gata ba, ɗauka zai ba. Su kuma dama mahukuntan Iran matsayin da suka ɗauka, duk wani shiri da za a yi, duk wani tsoma baki, duk wani sasanci da za a yi, duk wani consultations na shawara da za a yi, in wanda za ta danne Iran ce ta ba America fifiko a cikin tafiya, to duk alaƙar Iran da ake da ita da China, mahukuntan Iran ba za su amince su ba, ba za su taɓa bi ba, suna nan akan bakansu, ba na shakka.
To kuma yayin da abubuwa suke daɗa kamari, mun ji shi Marco Rubio, kamar yadda ubangidansa yake daɗa jaddadawa kusan kullum, shine cewar ai a yanzu halin da ake ciki ma Iran na kan gwiwa tana nema da a zo a sake zama a teburin sulhu. Wanne za a karɓa? Sannan kuma a gefe wasu suna ganin cewa wannan matsakaini da Amurka ta yi na kai hare-hare yau kusan dare na 12 kenan, ba wani abu ba ne in an kalli kusurwar inda hare-haren suka fi kamari, so take ta share fage, ta share wa kanta hanya na inda za a yi a tabbatar da wani abu mai kama da ground invasion, wato a kai dakaru na sojin ƙasa wanda za su nausa cikin Iran domin aiwatar da wasu hare-hare.
na ƙasa Ta kin san su kuma Iran sun mai da martani, kamar yadda na karanta a jaridar Washington Post a daren jiya, wanda kuma bayanin ya nuna cewa daga bakin masu magana da yawun jagororin juyin juya hali, suka ce eh, duk wannan ƙoƙarin da suke su shige mu, ya ce wala Allah kaburburansu ne suka tabbata a gurin.
Akwai maganar cewar Amurka na share fagen yadda za ta yi ta kutsa cikin Iran ɗin kenan.
Su kuma mahukuntan Iran suka ce watakila da kansu za su gina wa kansu kaburbura, dan ɗazuma na ga shi shugaba Donald Trump ya ziyarci jihohin da yaran nan waɗanda sojojin da aka sha military bases na America. To kin ga idan aka riga aka duba, za a ga cewa su yaƙin kasan da suke so su tara, ai ita tuni Iran ta shirya wa yaƙin kasan, saboda ita tana da standing 1 million man army wanda suke jira su fuskanci duk wata barazana da America za ta. Sun yadda sun shirya, su kuma sun ce ma ai hakan suka fi so, ta fiye musu zama Trump shi. Kuma idan aka riga aka duba, za ki ga cewa a cikin irin wannan halin da ake ciki, wa za ka faɗawa a cikin wannan ƙasashen cewa ya saddo domin a gyara? Saboda ita Iran Ba mai jin bari.
Ba mai jin bari kenan.
Waɗannan su sun gina akan aƙida, akan cewa duk abin da ya saba da bukatun ƙasar su ba za su yadda a yi musu.
Su Iraniyawa.
Shigo shigo ba zurfi ba. Ita kuma America, saboda tana amfani da wani abu da Professor Dominic Johnson na Oxford ke cewa cognitive bias, tana amfani da wannan abubuwan da suke da alaka da san zuciya.
Makauniyar yaƙini.
Eh, makauniyar yaƙini. To saboda wannan makauniyar yaƙini ita suke so su yi amfani da ita domin su ga cewa sun danne wani. Su ita America ba ta da wani equity and justice a cikin tafiyar da ita, ko a manufofinta na foreign policy da take da su a ƙasashen waje. Duk abin da kika ga America ta yadda ta karɓe shi wholeheartedly, da gaske, bai haƙi da gaskiya, to ya zo daidai da ra'ayinta. Kuma duk wata ƙasa da za su kulla alaka, idan ba ya kashin dankali ba, to Amurka ba ta kallon shi a matsayin cewa abin ya tabbata.
To idan haka ne, ya za a kalli shi wannan manufa wanda su masanan suke ganin cewar watakila nan da bakwai guda wannan ground invasion din, wato shigar da dakarun Amurka cikin Iran, ka iya kasancewa nan da sati ɗaya? Ina za a samu nasara? Babban dalilin da ita Amurka ta riƙa shine cewar dole sai ta raba Iran da Yunkurinta na mallakan makaman nukiliya da kuma muggan makamai da ta tanada a ƙarƙashin ƙasa a waɗannan tsibirai da suke watakila daura da Hormuz misali. Ta yaya za ta cimma wannan?
To, gaskiya magana wannan babban aiki ne ta ɗauko da labaganmu. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin batutuwan da muke kafa hujja da su na kan cewa in dai America ta dage, Trump ya dage sai an yi haka, to yana da jan aiki a gaban shi. Ina ganin har bar office na tenure ɗinsa da zai na shekara 4, kin san 20 ga watan Janairun shekara ta 2027 mai zuwa Trump zai cika shekaru guda 2 cas a kan karagar mulki. To kin ga daga wannan lokacin yana da sauran shekaru 2 na tenure ɗinsa ta ƙare. Ita kuma Iran kullum abin da take nuna wa duniya cewa yaƙin nan fa mu auren mu ma ba mu fara ba. Kuma su abin da suke kallo daga nan zuwa wasu shekaru da ba a fayyace su ba, suka ce daga nan har ma zuwa in zai kai shekaru 10 muna fafata, babu abin da zai saka mana da gwiwa. Kuma idan kika tsaya kika duba, kuma sun faɗa a duniya cewa yanzu duk wannan abin da ake, suka ce akwai tsare-tsare waɗanda muke da su wanda in muka yi unveiling ɗinsu, muka fito da su, muka baje su a fili kowa ya gani, to za a yi mamaki ba haka muke ba. Na karanta wani platform da na gani na social media ne wanda kuma yake da alaka da wani online platform na GBN News Outlet, wanda yana ganin American based news organization ne, inda aka sawo aka sanyo magana Trump yana cewa, ya ce Iran ta zama abin tsoro, ya ce saboda mu a da yadda muke kallon su a rene, ashe sun wuce tunaninmu. Ya ce kuma mutane ne waɗanda suka yi nisa cikin kere-kere na muggan makamai, wanda in tafiya ta yi tafiya za a kai matsayin da amfani da ƙarfi a kansu zai gagara, sai dai a amfani da diplomatic appeasement, a yi amfani da lallashi ta fuskar diplomasiya. Ya ce kuma ban taɓa ganin halitta a doron ƙasa ba, kamar yadda na karanta wannan GBN outlet, sai ke cewa wanda nake gani mutuwa suke, amma kuma ba su da alama ko misƙala zarratin na saddo kansu su bi, suna nan akan bakansu. Mutane ne waɗanda suke da radical opinion, wani ra'ayi na riƙo mai ƙarfin gaske da ni a yadda na fahimci psychology ɗin shugabannin juyin juya hali na Iran, ba mutanen da tsoro zai ba su tsoro ba ne su ba da kai bori ya hau ga kowace ƙasa a duniya. Trump ne yake faɗa wannan. To saboda haka tun da sanin cewa shi kanshi Trump ɗin ya gane, ashe ba ta lokaci ne wani ya tunanin ya convincing ɗin mutane. Yanzu maganar da Rubio yake ya faɗa a taron ASEAN ne ko yake cewa wai ai suna nan suna bin mu a gindi a gindi, wai a zuwa shirya. To ai akwai paradox, akwai akasin fahimta a cikin wannan magana. Rubio ya faɗi wannan, ya ce mahukuntan Iran suna bin su a gindi a gindi domin a zo a zauna. Shi kuma Donald Trump ya faɗa a wannan GBN News Outlets ɗin cewa a gane fa waɗannan mutanen ba su da alamar miƙa wuya ga dukkan wani pressure. Cewa za ki saka aure da correlation tsakanin abin da shi Marco Rubio ɗin ya furci da kuma tsoron da Donald Trump ne ya bayyana a wannan news outlet.
Wancan tsoro.
So kin ga duk maganganun su suna cin karo.
Za su iya cin karo da juna, amma a wannan gabar. Amma kafin in aka waiwayi baya, za a ga cewar watakila Marco Rubio ya daɗa shi ne akan abin da ubangidan nasa ya daɗe.
In yana faɗa dama yaren iri ɗaya ne. A dama idan kika aikin ga shi Marco Rubio a matsayinsa na sakataren harkokin wajen Amerika, ai kamar shine babban makogaran tafiyar duk wasu abubuwa na manufofi, hatta manufofin foreign policy na America, na manufofinsa a ƙasashen waje, ai duk baki ɗaya ya lataye a kafaɗun su policy makers irin su Rubio ɗin da suke Department of State na America. Saboda haka in ya saba da maganar da shi mai gidansa yake yawan faɗa, ba abun mamaki bane lokaci guda duk wata alaka da ake gani zai fi yaran ɗinsa. To saboda haka shi ma dai idan kika duba, kaman kumba ne kaman katanta, abinda Trump yake faɗa da abin da yake faɗa maganganun ba su taɓa saba ba. Har gara wani lokaci za ki ga abin da Trump yake faɗa da abin da JD Vance yake faɗa, mataimakin shugaban, za ki ga akwai lokutan da ake samun sassabawar kamanni, maganganun su kan ci karo da juna ko ya suke. To amma abin da za a ɗauka a nan shine magana cewa suna bin su a gindi a gindi, ba mai bibiyar wannan dambarwa ya ɗauka abin da Rubio yake faɗa gaskiya ne, ko da ra'ayin mai gidansa ne. Ai Trump, kamar yadda nake faɗa wa mutane, duk abin da ya fito daga bakinsa ba na mamaki.
Saboda idan kika duba, ai duk wani abu da Trump zai faɗa a matsayin barazanar tsoratar da mahukuntan Iran yayi, mutanen da ya gaya musu cewa ya ba su wa'adin da zai share su daga doron ƙasa, to ga har yanzu suna mulki a doron ƙasa. Shi bai ce a whole civilization will die tonight. Mun faɗa a cikin wannan shirin da wa'adin ya karato saura 48 hours a wannan shirin, wannan irin kwatankwacin wannan majalisar da muke tattauna. Kin tambaye ni ya nake ganin ultimatum ɗin da Amerika ta ba, ya nake ganin barazanar da Amerika ta yi wa Iran na za ta shafe ta. Na ce ƙarya yake, ba da gaske biki. Na ce kuma mu tsaya mu sa ido, duk da abin ya karatu Trump zai amai lashe. Bai aman ya lashe ba, ya ce it is not yet time a haka.
To ai shi kenan, an kuma bin wasu maganganu don a ga yaya in wasu yake koko a'a, ko maganin ba wasu ba ne face yarjejeniya da aka yi tsakanin ita Amurka da ƙasar Saudi Arabia, cewar Amurka ta cikin wata hudda da aka tsara shekaru 50 baya, cewar Saudi Arabia za ta dinga cinikin albarkatun man fetur ɗinta da kuɗin dala, sannan kuma kuɗaɗen watakila za a dinga juya su ana murza su a bankunan Amurka. Ajiya ce ba kyauta ba. Sanda su mahukuntan Saudiya suka buƙata za su karɓi abinsu. To amma kuma in return, madadin haka, ita kuma Amurka za ta yi garantiyin Saudi Arabia
na ba ta tabbacin
tsaro. Ɗaya kenan. Wannan an yi shekara kusan 50 ana tafiyar da shi. To kuma amma yanzu Saudi Arabia tana nema ta sake lissafi, ganin cewar an yi fari, yanzu kuma kowa ta fito fili, duniya ta gane matsayin da Iran take ciki na kasancewa bent on, ta kafe kai da fata a mallakar makamai wanda za su siya mata mutunci da kima idan duniya.
Ita Iran kenan.
Ita Iran. Don haka sai ita Saudiya take cewa to fa da sake an yanka kaza an baiwa mai ita kai.
Subhanallah.
Yarima Salman yake cewa
mai jiran gado.
Mu ba mu da burin mallakar makamin nukiliya, amma ma damar Iran ta mallaki makamin nukiliya, za mu sawo.
mu Akwai murya shi.
Saudi Arabia does not want to
Nuclear weapons to counter Iran.
السعودية لا تريد أن تمتلك أي
Saudi Arabia does not want to acquire any nuclear bomb. But without a doubt, if Iran developed a nuclear bomb, we will follow suit as soon as possible.
Nuclear
A to ai wannan wani abu ne wanda yake magana ce wadda ta fito daga bakin mahukuntan Saudi Arabia. Mu yanzu ba mu dage ba, ba mu da niyya, mun kafe kai da fata mu mallaki makamin kare dangi, amma mutukar Iran ta mallaki makamin kare dangi, mu ma sai mun mallaka. To dama wa ya hana? A duk Amerika ce kadangaren bakin tulu, waye ce a duniya kada wata ƙasa ta mallaki makamin da za ta kare kanta? Ita Amerika din ba ita ta fara mallaka makamin kare dangi ba, ta bara, amma ba wajen yaƙi ba. Sauran ƙasashe irin su Soviet Union a da da suka mallaki makamin kare dangi, wace kasi? Birtaniya da ta mallaki makamin kare dangi, wa hana ta? Faransa da ta mallaki makamin kare dangi, wa hana ta? China da ta mallaki makamin kare dangi. To of lesser status ma, idan kika ɗauko waɗanda ba su kai ƙarfin waɗannan major super powers ɗin ba, India ba ta mallaki makamin kare dangi ba?
Ta mallaka.
Pakistan ba ta mallaki makamin kare dangi ba?
Ta mallaka.
Koriya ta Arewa ba ta mallaki makamin kare dangi ba?
Ta mallaka.
Wa hana Kim Jong Un? Ai dama bone of contention ɗin jiji abinda fa dama duniya take ganin rashin adalci irin na Amurka. Yaya ku za ku mallaki makamin kare dangi wanda babu wata doka ta international law ko wani treaty ko wani convention da ya ce wani kada ya mallaka? Sauran Saudi Arabia ta dage cewa sai ta mallaki makamin kare dangi, wa hana ta?
Ito.
Saboda ai to ai ba wani international treaty, kamar yadda muka sha faɗa, da aka ce kada wata ƙasa dama ko makamin kare dangin nan ai ana mallakarsa ne saboda gudun kada ƙasashe masu ƙarfi da suke da taƙidin zalunci su amfani da shi su tsorata mai ƙaramin ƙarfi ya bi irin huɗu ba da suke wa duniya.
Inda duk yanzu misali da maganar da ake da Iran din ta mallaki makamin kare dangi, da wannan dambarwar yakin da ba ita ke magana ba, da ma ba a yi ta ba, da babu maganar wannan yakin da ake magana. Ma damar an san cewa Iranians, mahukuntan Iran, su spiritual leaders din, yan gwagwarmayar juyin juya halin da suke juyin juya hali shekaru 40 da wani abu da suka wuce, ai ƙoƙarin da suke a ƙarƙashin ƙasa bari su gina tsarin da zai ba su kariya. In dan makamin ƙare dangi ya kare ka ne daga wulakancin super powers na duniya, to ba laifi kai ba. Da duk yanzu maganar da ake da Iran din da ina ne ko su Saudi Arabia din, ai abin da ba su gane ba kenan da wannan ƙasashe na yankin Gulf ɗin. Tunda maganar wata yarjejeniya shekaru 50 zuwa yanzu na cewa za a riƙa da hadan mai da dala, kuma a riƙa aje kuɗin a wasu bankuna na Amerika, ai yayi kama da abin da Sarki Shah of Iran yadda da deals ɗin da suke da Amerika a shekara ta 1953, lokacin da aka yi toppling ɗin gwamnatin Muhammad Musaddiq, sanda Sarki Shah aka ɗora shi a Peacock Throne, kujerarsa ta ɗawisu. The same abu ne aka yi, bambancin kawai shine shi Sarki Shah kuɗin ya ɗauko gaba ɗaya da dukiya ya jibge sa Amerika. Su kuma wannan suka ce za a yi cinikin mansu da dala, amma cinikin za a kai sa Amerika. Abin da ya bambanta wannan kama kare da kama kare da aka yi lokacin Sarki Shah Reza Pahlavi, bambancin baya da yawa, illa iyakar duka ne aka yi maka ta direction ɗin da ya canza a yadda wannan ya dake ka da hannun hagu, wannan ya bugo ka da hannun dama, shine kawai abin da, amma dukansu duka ne. Saboda haka in haka ne, a shekaru 50 an daɗe ana exploiting ɗin Saudi Arabia. To saboda haka wannan ba wani abun mamaki ba ne ba. Dama duniya abin da ake so, inda waɗannan major super powers ɗin na duniya, musamman America da take campaign na kada America ta mallaki, na kada Iran ta mallaki makamin kare dangi, da ba a yi ba, da Trump bai dage ba, da bai zame masa dalilin cewa sai sun fasa daga kan tsarin da suke ciki, to da duk wannan abubuwan da ake na dambarwa yaƙi nan da ake a wannan yankin da bai ma zama cewa abin da ake yi ba ne yanzu, da duniyar ma ta zauna lafiya. To amma ku ce bari ku mallaka, ku haramta wani ya mallaka bayan babu wanda ya haramta muku kuma ku mallaka din. Akwai injustice a cikin America, rashin gaskiya ne da rashin adalci.
To idan ƙasashe sun fara mulmula wannan tunanin na cewar dole fa su nemi sabuwar dabarar yadda za su kare kansu da mallakar makamai da za su ƙara musu gafaka a idanun duniya. To kuma yaya za a yi da yarjejeniyar da aka sabunta, wasu ƙasashe musamman na musulmai suka shiga cikinta suka rattaba hannu, ta Abraham Accord?
Ta yi dama ire-iren irin waɗannan yarjejeniyar, kin san ita yarjejeniya da ake, akwai lokutan da za a yi convention ko a sanya hannu a wani treaty da sauransu. Kuma in aka zo a cikin tsarin yarjejeniya, su waɗanda suka assasa a yarjejeniya da suke kallon cewa ta ba su favour, kamar yadda na faɗa da duk wani tsari da aka yi da Amurka ba ta taɓa yadda ta rungumi tsarin ba ka'in da na'in bil haƙi da gaskiya, matuƙar tsarin bai suiting ɗin interest ɗinta ba. Lokaci guda za su iya canza pattern da scope na yarjejeniya ko da yarjeje, kuma in ma suka ga dama ba su canza scope da pattern ɗin ba, to sai ki ga level of compliance tsakanin member states ɗin da suka zama signatories a wannan treaty ɗin ba su zama sun zama forthcoming cewa sun yi abin da ya kamata su yi ba, duk za su iya aikata wannan.
To ai yanzu gaba ɗaya ta sauya zani, tsarin tafiyar ya sauya zani. Ƙasashe suna ganin cewar an sha su basilla, sun shiga cikin wani kawance mai dogon zango, to amma kuma an kwashe an basu da yeho. Misali, kalli abubuwan da yake faruwa, duk inda Iran aka kai mata hari, in za ta yi martani a kansu haushin ike.
A kan haushin ka Kwarai, ka zama ce kan gani.
Take haushinta. To kaga su ma kenan suna buƙatar, to ina alkawarin da aka yi musu na cewar za a tabbatar musu da tsaro a baya ƙarƙashin shi wannan accord din?
To ai tsaron da ake ƙoƙarin a tabbatar musu da su, aikin ga an samu series of violations daga ɓangaren waɗanda suka yi alkawarin ba su tsaron, ba America suke takama da ita ba. To ai yanzu ma maganar da ake, ai pattern na yaƙin ya canja, kamar defensive war ake tsakanin America, tsakanin Isra'ila, tsakanin Iran. Kuma su inda masu fahimta ne, ai wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka biyo bayan Wasu lamura mara daɗi waɗanda shugabannin Larabawa suka nuna a duniya irin su Jamal Abdel Nasser. Dama abin da ya hango musu kenan, ya ce ga mu da arziki, ga mu da Allah ya mana baiwa, ga gurare na tsira wanda Allah ya sa a guraren mu, ga mu da asali, amma babban abin da zai mai damu baya ya zame mana matsala nan gaba, rashin haɗin kai. Ya ce ku zo mu zauna a ƙarƙashin umbrella guda ɗaya, mu gina yaƙini a tsakanin yadda da junanmu, yaƙinin da in mu rasa shi to abin da ba zai mana daɗi ba ne zai riƙa faruwa a gare mu. Yanzu ki dubi yadda ake kashe 'yan Palestine, wanda Amerika da Isra'ila da ƙasashen yammacin duniya su suke supporting ɗin wannan atrocities ɗin da ake na bakar ukuba da ake. Ko kwanaki da muna program ɗin nan na ce ki bani ƙididdigar yawan mutanen da aka rasa da sunan kisan kiyashin da duniya take kallon Isra'ila ba ta aikata shi ba, amma duk every level, duk wani tsari na peak na genocide Isra'ila ta aikata shi. Ina ganin figures ɗin ba zan manta ba, ya kai kimanin mutane 73,000 da yan kai. Amma
73,291.
Da 291. To a nan gurin a ce inda aka kashe mutane 73,000, ƙananan yara, tsofaffi, masu jini a jika, ya kai kimanin mutum 73,000, amma a waye gari ƙasar da take aikata wannan ta'asan aka kare ta daga wannan bakar layar da za a ɗora mata na aikata ta'addancin da yake da alaka da kisan kiyashi. To kin ga idan kika riga kika duba, ya kamata a ce rashin Laraba wannan a ina tunanin sai gushe? Inda tunanin su bai gushe ba, sun duba shawarwarin.
To baba, ka ɗauko zance sai ka dire kafin mu dire.
Wannan kenan.
Batun Abraham Accord da Falasɗinawa.
Ito dama kin ga abin da aka guje musu kenan. Duk wannan maganar da ake da tuni sun bi shawarwarin manyan shugabannin Laraba irin su Jamal Abdel Nasir da nake magana, da yau ba a cikin wannan situation.
To ai su Jamal Abdel Nasir ana ganin sa a matsayin wasu radicals waɗanda suka zo da wani zazzafan ra'ayi na tabbatar da 'yancin ƙasarsu.
A to kin ga shi tabbatar da 'yanci idan ba radicalism a cikin shi, shi ba wani abu ne wanda yake ake yin sa da lallashi. Abu ne wanda kake fitowa ka nuna kwanjinka cewa da gaske kake za ka yi, saboda in kai sako-sako to kuma sai a take ka auci. Kuma imperialist world ɗin nan, waɗannan ƙasashe na masu mulkin mallaka ko masu mulki irin na zalunci, ba lalama take musu aiki. Dole sai ka yi musu abin da ake cewa stick and carrot approach. Dole ne sai ka yi sara ka duba, saboda su idan ka ce za ka bi su ta lallashi to ba za ka ci burinka. Saboda haka da sun bin da duk wannan matsayin, saboda ai yadda suke da arziki ai ya kai jallin da za su mallaki dukkan abin da za su kare kansu.
To amma yanzu duk wannan abin da yake faruwa, muna ganin cewar za ta iya tsarin zai iya sauyawa a ga waɗannan ƙasashe na Laraba, musamman ita Saudi Arabia da take ta zama jagora a cikinsu, ta kafe kan buƙatar ita ma fa sai an yi mata wani abu a buɗa mata ta shiga tsarin
mallakar To akwai abu guda ɗaya.
makamin nukiliya.
Kin san ɗaya daga cikin dalilan da aka kafa CIA, hukumar leƙen asiri ta Amurka, domin ta zama vanguard, wata kariya ko wata jagora wadda za ta tabbatar da manufofin Amurka a duniya. Dama CIA, one of the objectives na dalilin kafata, domin ta inganta American foreign policy all over the globe, ko ina a duniya. To suna da wata ɗabi'a. Yanzu kin ga sun yi expression na interest cewa suna so su mallaki makamin kare dangi. To ki ba abin lokaci. Kuma America ta ce eh, a yarjejeniyar da ake so a kafa nan gaban akwai legitimacy na halaccin a basu su yi hakan. To amma fa ba tabbas bane ba, saboda an yi irin wannan yarjejeniyar da wasu ƙasashen, an ga abun ba za ta kai labari ba. Kuma ita CIA bisa ga al'ada a duk shekarar duniya tana gabatar da bincike na kwakwaf wanda ake kira global survey. To a wannan bin kwakwaf din, duk ƙasar da America take da ofishin jakadanci, kin ga tana da ofishin jakadanci 170 ƙasashe 171 a duniya. To duk shekara akwai annual report da CIA da agents ɗinsu da suke baza a In shekara-shekara.
watan shekara-shekara. To amma To.
A bari kai aya. Idan daga nan zuwa wani lokaci Za a saka Saudi Arabia under constant surveillance.
Za a sa ta a faifai ana nazari.
a sa ta a faifai ana Idan eventually, a tsari irin na CIA, na karanta littafin Hilsman a nan din daga wannan abu, yake cewa idan aka kai ga yanayin da ita America in bata gamsu da conduct na wani shugaba ba, to kada ya tabbatar da cewa earlier promise da aka yi na alkawarin za a bashi safe landing akan wasu bukatunsu, to America za a iya wayar gari ta ce bata san da wannan maganan ba. So saboda haka akwai uncertainty a cikin magana.
Akwai rashin tabbas.
Akwai rashin tabbas.
A cikin rashin tabbas
Manakisan America ta wuce duk yadda mutane suke ɗauka.
A cikin rashin tabbas din ne ake ganin kamar su waɗannan ƙasashe sun fara farfadowa, saboda rashin tabbas din ya zo ya haddasa musu illoli kamar irin wanda ake gani yanzu haka da rana tsaka. In hagun ta ƙi musu, baka ganin za su koma su kamo dama?
A ai kamo da
Akwai ƙasashen da za su iya ƙawance da su, watakila su taimaka musu wajen yunkurinsu na mallakar shi wannan makami na nukiliya, tun da shi ne kake kerewa sa'a.
To ai babban abin da ake gudu a nan gurin, in akwai wasu ƙasashe da za su taimaka musu, waɗanda za su taimaka musu ɗin, idan ya kasance cewa ba sa ɗanyen ganye da Amurka ta wani hannun, to za su kalli cewa lalle in magana taimakon ce, to bari a ƙyale ku da America, fate ɗinku yana hannunsu, tunda da duk hanyar da ake bi ku gane ba ku gane ba, to sai a yi maka ta yaro, a ce in yaro ya ƙi jin bari, ƙyale shi a hannun mai bulala. Haka Bahaushe ke faɗa. Saboda haka daga ƙarshe kuma ita America, idan duk wani bincikenta da duk wani abu da ta binciko game da halayyar shugabannin Saudi Arabia, in an kalli cewa duk wannan bukatun da America take tabbatarwa da kanta ta hanyar alaka da Saudi Arabia da ƙasashe na yankin Gulf, in har daga ƙarshe za su bayyana sun yi resisting ɗin duk wata pressure ta America, ko kuma a dubi ɗabi'unsu ba za su yi kyau ba, za a gansu a rana, to America za ta iya amfani da duk wata ƙofa ta blocking na interest ɗinsu na mallakar makamin ƙare dangi.
Allah ya kyauta. Mita 93.1 a zangon FM. Kafin mu kai ga masu sauraro, Babash.
Na ga kira ne na wani break.
Saudi Arabia ta sanya hannu a wata yarjejeniya ta makamin nukiliya yayin da abubuwa suke da tsamari tsakanin Amurka da Isra'ila, kwatankwacin abin da muka tattauna ana.
Dan ban fi minti 5 da faɗa wannan.
Yauwa.
Kwarai da gaske.
To abin da yake da akwai, ana ganin Iran tana kai hare-hare na mai da martani a ƙasashen da ke makotaka da ita na Gulf. Na baya-bayan nan inda ta kai harin ramuwar gayya shine a Jordan. Kuma Jordan a cikin ƙasashen kaf ta fi kusaci da Isra'ila, wanda kuma ake ganin akwai 'yar damuwa idan har Isra'ila ta ci gaba da kai waɗannan hare-hare har cikin Jordan, wanda Jordan a cikin tsarin yadda ake tafiyar yanzu ta zaɓi ta kasance neutral, wato ɗan ba ruwana. Ita bata Iran ba, ita kuma bata fito firi falo ta ce Isra'ila take goyon baya. To ya?
Ta yi ta Jordan, wato kin gane, idan aka duba history ɗin diplomasiya tsakanin Jordan da Amurka da ƙasashe na yammacin duniya, babu wani neutrality da ta yi a wannan lokaci. Ba ta zama neutral ba, sai dai in yanzu suka zaɓa su zama neutral. Saboda a lokacin da aka yaƙi Saddam a wannan yaƙi na Gulf War, Jordan ita ta ba da airspace ɗinta aka dinga kai wannan har-hare wanda America take kaiwa Iraki. Kuma Balarabe ne dan uwansa Saddam Hussein, King Hussein of Jordan, a wannan lokacin ya yadda Jordan ta baiwa American Allied Coalition ɗin wannan na military base ɗinta, na airspace ɗinta kai nake so in ci, ta ba da aka yi hari. Saboda haka a lokacin bata zama neutral ba a Gulf War. Kowa ya gane cewa ta ba da contribution ɗinta, gudun mota.
A wancan lokacin ko?
A wancan lokaci.
To a wannan lokacin fa?
To ai shi yasa yanzu ba wani wanda yake da reliability na yadda da abin da Jordan ɗin take claiming. Saboda haka ai sawun baya shi ke ta har yanzu maganar da ake, Jordan ɗin nan tana cikin good books na America, ba canjawa ta yi ba. Sai dai kawai in akwai wani diplomatic statement da za a iya na baka don ko wataƙila a kaucewa gaskiyar lamarin da ake ciki, to Jordan ta iya wani pronouncement ɗin da ya bambanta da abin da ta yi a can baya.
Mita 93.1.